To masu kallon mu, kamar da muka yi muku alƙawarin cewa dai za mu kawo muku wannan hidima ta bikin abokinmu Mai Kare, to kuma gashi Allah ya kawo mu har cikin gidansu. Kuma insha Allah ga mu tare da mahaifiyar shi, za ku ji 'yan nasihohi daga gare ta, za ta yi ɓangaren ango, za ta yi ɓangaren amarya insha Allah. Babu mu ne muke barka da wannan lokaci.
Barka ka dai.
Da farko gashi Allah ya kawo mu wannan gari na Kano wurin wannan hidima ta wannan aboki namu, kuma gashi an ɗaura aure lafiya, kuma insha Allah taro zai tashi lafiya. Wani fata kike yi ga ango da amarya da suka shiga wannan sabuwar rayuwa yau?
Ina musu fatan Allah ya bada zaman lafiya. Allah ya sa abokiya arzikin shi ce. Ya Ubangiji Allah ya haɗa kawunan su.
Amin saboda wannan.
Ya Ubangiji Allah ya sa wannan aure da aka yi shi a ce gwanda da aka yi shi. Ubangiji Allah ya bashi abin da zai ci da shi ita ya sha da ita. Ya sa musu albarka, ya ba su zuri'a ɗayyaba. Ubangiji Allah ya tsare su. Albarkar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya zo wannan taron lafiya, Ubangiji Allah ya mai da shi gidan shi lafiya. Na yi farin ciki da wannan ranar da nake jiranta a kowane lokaci dama. Na yi farin ciki, Allah ya daɗa tsare min shi, Allah ya kare min shi, Allah ya kare shi da sharrin maƙiya. Ya Ubangiji, kada Allah ya ba wani ikon cutar shi, ya Allah kai ya sa ya cutar da wani. Dan saye da sadati, Allah ya sa wannan shine tarihi a tare da shi a wannan lamari. Ya Ubangiji Allah ya sa albarka a cikin wannan biki.
Baba, akan ce duk lokacin da aka yi aure zaki ji ku manya kuna cewa a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Menene wannan haƙurin da kuke yawan cewa ma'aurata su yi?
Ito dama saboda rayuwar ai ta zama ta haƙuri duka duniya. Rayuwar duniya haƙuri ce ga baki ɗaya. Shi isa yanzu zama ya zama zaman su biyu da nauyi ya taru a kan shi da zai san me yake yi. Allah ya ƙara mai nutsuwa a kan shi. Amin ya Allah.
Wani lokaci ana cikin zaman aure, haka kurin sai shaiɗan ya shigo tsakani, tsakanin mata da miji, ba faɗa suka yi ba komi ba, haka kawai shaiɗan zai sa masu dinga jin haushin juna.
Na'am.
A lokacin da ma'aurata suka tsinci kansu a cikin irin wannan lokacin, menene ya kamata su yawaita yi saboda hita daga cikin wannan halin?
Addu'a da salatin Annabi Sallama.
sallallahu alaihi wasallam.
Tun yawan addu'a da salatin Annabi da hailala, Ubangiji zai kare shi da dukkanin sharrin mutum da na shaiɗan.
Na'am. To babu, muna godiya, Allah ya sa tare tashi lafiya. Ba ta gaban ki. Ka shigo in kana uwa gidan. Za mu so mu ji tare da wa muke.
Tare da maman angon ce, yaya amarya, yaya angon.
Na'am.
Eh, yaya angon.
To Yaya ango, gashi yau ango, yaya baba ango. To baba ce. To gashi yau wannan aboki namu Allah ya sa ya shiga wannan sabuwar makaranta. Wani kira ke kuma gare ki ga wannan babbar jami'a da ya shiga? Dan ya shiga jami'a ta ƙarshe. Daga ita sai aljanna ko wuta. To wani kira gare ki ga wannan babbar jami'a da ya shiga?
Kira gare ni wannan abin da alkhairin da Allah ya kawo mu.
Na'am.
Kuma Ubangiji Allah ya ba mu ikon mu gani.
Na'am.
Allah mun yi murna, mun yi farin ciki, Allah ya tabbatar da alheri. Allah ya haɗa kawunan su, Allah ya sa masa albarka.
Amin saboda
Allah ya kaɗa sharrin shedan.
Amin.
Allah ya kaɗa fitina, duk wata fitina, duk wani mai neman shi da fitina, Ubangiji Allah ya kare shi.
Amin, amin.
Allah kuma ya tabbatar mana da alheri.
Ya kika tsinci kanki a farin ciki yau?
Yau
Duba da cewa ana ganin matasa iri-irin mu mukan yi kwaramniya daban-daban. To yau kuma gashi shi Mai Kare ya hita daga cikin matasa ya koma uba. Ya kika tsinci kanki a cikin farin ciki yau?
Ai yau farin cikin bai misaltuwa. Bai misaltuwa wannan farin ciki. Mun kuma gode ma Allah da Ubangiji ya kawo mu wannan lokaci, ya nuna mana wannan rana mai albarka.
Na'am. Na'am.
Allah Ubangiji ya sa masa albarka.
Ga muna cikin gidansu, ka shigo dan Allah in kana kowa gida.
Allah ya sa mana albarka a cikin wannan al'amari. Allah ya haɗa kawunansa, Allah ka ba su zaman lafiya.
To amin saboda Annabi.
Allah ka wadata shi, ka ba shi abin da yake.
To amin, ki riƙa mata gaba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Za mu so mu ji sunanki.
Sunana Rabi.
To Hajiya Rabi, gashi amma kishiya, ya kike ji? Haushi kike ji ko daɗi kike ji?
A'a, ni dai ina farin ciki.
Eh?
Ina farin ciki, kaga ai karuwa ce.
Eh, gaskiya ne.
Ƙaru.
Gaskiya ne.
Allah ya ba shi ikon ciyar da mu baki Allah kuma ya hore, Allah kuma ya kare shi, Allah ya tsare shi.
Amin saboda Annabi.
Allah ya ba da zaman lafiya. Allah ya kaɗe fitina.
Wani nasiha gare ki tsakanin Ango da wannan sabuwar amarya fil da yayi yau cikin ledata?
To, nasiha ta, amarya ta bi shi sau da ƙafa.
Na'am.
Shi kuma yi abin da ya kamata, ya kula da mu. Kajin nan kullum akan kari. Ka san tsoho da kaza.
To amma kin san Allah yana cewa walan tasta'dilu bainal isnatayn walau harastum, amma fala tamilu kullal maila. Ba za ku yi adalci tsakanin mutum biyu ba ko da kuna so ku yi hakan, amma dai kada ku ɗauki ɓangare ɗaya ku ce kun san ɓangare ɗaya. Ke yanzu ga kin tsuwa, idan ya hasa amarya ya kenan za a yi?
Ai ni kaza nake so kawai.
Da shi kenan, to muna godiya ba wannan daga. To za mu so mu ji tare da wa muke.
Tare da Hajara.
Na'am, ya kike da wannan aboki namu da aka ɗaura ma aure yau?
Ɗana ne.
Ɗanki ne?
Ɗan aminiyata, tare muka yi makaranta, muka yi komai da ita.
To alhamdulillah, wani irin nasiha gare ki ga wannan ɗana ki yau da wannan ɗiya take amarya da suka zama ɗaya yau?
Nasiha gare ni da shi, Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya ba shi wuyan ɗauka. Allah ya ba shi ikon sauke haƙƙin da yake kawo nasi, ita kuma Allah ya ba ta ikon yi mai biyayya. Allah kuma ya ba su zuri'a ɗayyiba. Allah ya ƙara arziki.
To amin saboda annabi, to muna godiya.
Allah ya sanya.
Yalo su wannan matasan su taso daga nan yami daga nan ba. Ai shi duk daga baya za mu da su ne guda. Dan ba ne wannan. Dan ba nan. Masu kallon mu, kamar da aka sani dai, Jamilu Boshe sunana, dan autan malaba na garin Katsina. Kamar da kuke gani, ga mu a cikin wannan gida na shi wannan aboki na mai kare, a inda aka ɗaura aure lafiya aka tashi lafiya, kuma ga mu da ɗaya daga cikin ƴan uwan wannan ango. Za mu so mu ji tare da wa muke.
Yawa, sunana Malama Fatima Sani Abubakar.
To Malama Fatima, wata nasiha gare ki ga wannan bawan Allah da Allah ya sa ya shiga wannan sabuwar makaranta yau?
Ai ba nasiha ba, nasihohi ce tare da farko muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai komai mai kowa, da ya nuna mana wannan rana da muke jiranta. Wannan rana mai tarihi ce a tare da mu. Ba za mu taɓa manta da wannan rana ba, domin ni makociya ce ga wannan, kuma na wuce makociya, uwa ce ga yaran Dalha, uwa ce ni. Duk wanda ya sanna a gurin ya san tare da Dalhatu. Ni ina gaya wa Dalha ya ji, yana ɗauko shawara ya kawo mun, kuma la fakara in Dalhatu ya zo ya ce abu kaza, na ce a insha Allah zai bari. In na ce ya ce Dalha kaza, na ce yi kaza, insha Allah. Farin ciki ba zan iya nuna shi ba, zan iya bayyana shi ba, sai dai addu'a. Ya Ubangiji, muna masa roƙo Allah ya tsaya masa a cikin wannan lamari. Allah, duk wani abin ki Allah ya kawo masa da shi. Muna masa fatan alkhairi.
Malama, a ƙarshe, ku da kuka gaji ku ga a wannan sabga ta aure, kullum in mutum ya yi aure ana ce mishi yayi haƙuri, yayi haƙuri. Da yake misalta wannan haƙuri da ya kamata ango da amarya su?
Eh, ai haƙuri ya zama wajibi a zamantakewa, saboda shi aure ibada ne. Duk abin da aka ce ibada ne, sai mutum ya haƙuri a cikinsa. Idan kai haƙuri zaka samu lada biyu, ga na ibada ga na haƙuri. Ina musu fatan alkhairi, su yi haƙuri da junansu, domin kaf malamai suna faɗa mana babu wata nasara a duniya wacce ba haƙuri a cikinta. In aka yi haƙuri za a samu nasara duniya da lahira.
Abu na ƙarshe, wani lokaci za ki ga idan mutum magidanci ne zai je waje a ɓato mashi rai, ita matar ba ta ɓata mashi rai ba, amma sai ya zo ya ce kanta zai huce. Ita wani kira gare ki a wannan lokaci, me ya kamata ta yi a matsayinta na mai biyayya?
Yawwa, ita mace duk inda aka santa ƙasa take yi, ba zai yi ta hau ba. Shi namiji ne, Allah ya faɗa ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i. To shine daman already shine a sama da ita, ya zo da fushi. To ai duk duniya ba inda za shi ma a sauke fushi sai wannan.
Ita da likitan shi ke.
Yau insha Allah, insha Allah.
Gaskiya ne.
Mune musu fatan alkhairi.
To muna godiya malama.
Insha Allah.
Za mu so mu ji tare da wa muke.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Aisha Hassan. Ni ina makociya ce ta inna, kuma Dalhatu ɗa ne a gurina. Kuma Dalhatu yaro ne mutumin kirki, yaro ne mai biyayya, yaro ne mai kyakkyawar zuciya. Mune masa fatan alkhairi da wannan aure. Wannan biki muna farin ciki, muna fatan alkhairi da wannan aure, domin ni ba zan iya misalta farin cikin da nake ji a cikin wannan aure na Dalhatu ba. Dalhatu.
To babban magana, an ce kin ce Malama Aisha, to uwa ta ce kenan. To da ni da Dalhan, wace irin nasiha zaki mu yau game da riƙe wa'annan surukai naku hannu biyu?
To dai nasiha da zan muku a cikin wannan al'amari, shi aure amana ce. Shi aure amana ce. A riƙe ibada ce, kuma aure zama ne na amana, zama ne na dindindin. Babu zalunci a cikin harkar aure. Dukkan wanda ya zalunci a cikin wannan aure, Allah ba zai bar shi ba. Muna addu'a Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya kaɗa fitina, Allah ya kaɗa dukkan sharri, Allah ya kaɗa dukkan wata damuwa, Allah ya yi albarka.
To mama na, muna godiya. Za mu so mu ji tare da wa muke.
Wannan wata ɗalibar ilimi ce, Fadimatu Ismail.
Ɗaliban ilimi ko dai malamar ilimi? Fatima ya ce Fatima bir'atun minni. Da inda Fatima take akwai albarka. Wani nasiha zaki ma ango da amarya?
To, nasiha ta ga ango a matsayin mu iyaye a tattare da shi, ɗa ne a wajenmu, muna fata Allah ya sanya alkhairi da albarka a cikin wannan aure. Allah kuma ya bada zuri'a ɗayi ba, Allah ya bashi ikon ɗaukar nauyin da Allah ya ɗora masa da kuma sauke haƙƙin da Allah ya ɗora masa. Tunda dama in muka yi duba, Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i bima faddala Allah. Su mazaje su ne suka fifice mu mu mata da falalan nan da Allah i ba su. Saboda haka wa bima anfaqu min amwalihim, saboda ciyarwar da za su yi da dukiyoyinsu. To saboda haka kaga namiji shine kamar yadda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa shi dama abul iyali ahabbu an yakhdimahu. Shi shugaban gida shine wanda ya fi cancanta yayi hidima ga gidansa kuma ya tsare haƙƙin iyalinsa, kamar yadda ita mace ake nema ta tsare haƙƙin mijinta da mutuncinsa da dukiyarsa da ahalinsa. To shi kuma duk wani haƙƙi shi Allah ya ɗorawa na kula da wannan iyalin, tun daga kan sallar ta zuwa wani tarbiyya ta kamar yadda ya ɗauke nauyi ya mai da shi kansa ga iyayenta. To kaga ya kamata ya kula, ya tsaya shi wannan ɗa ya kula, ya ga cewa ga wani lokaci da Allah subhanahu wata'ala ya kawo shi ya zama mutum mai daraja mai girma, wanda girmansa ya ɗaukaka yanzu saboda haƙƙi da Allah ya ɗora masa. Kaga zai kula da duk abin da yake ya shafe ta, iliminta ne, abincinta ne, kiyayewarta ne, da duk shigarta da fitarta yana ina yana a kansa, da kulawa da sanya murmushi da tausasawa, kamar yadda aka faɗa masa cewa su mata an halicce su da mai da wani ƙashi na haƙarƙari. Dole wastausu bin nisa'i khairan, inji manzon Allah. Dole ku yi wa mata wasiya, ku bi su da wasiya ta alkhairi, a bi su a hankali a hankali, kamar yadda isani ya ɗauko ta. To dole wani abu, wani hali sai ya yi haƙuri da shi wajen tarbiyya, kamar uwa ce da take tarbiyyar ɗanta. To saboda haka yanzu shine mafi girman haƙuri, kamar yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka yi da sauran mata. To haka ake so mazaje su ma su kula da me, su kula da mataye da tausasawa da kyautatawa, kamar yadda muke cewa 'ya'ya mata lakca da kulawa da haƙƙi na mazaje. To su ma maza suna da me, suna da haƙƙi, mafi girman haƙƙin a kansu.
To malama, muna godiya. Dama Allah ya ce walahunna mislul ladzi alaihinna bil ma'ruf, amma wal rijal alaihinna daraja. To muna godiya, wannan nasihohi naki Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kai kunnuwa ango da amarya. A ƙarshe za mu so mu ji tare da wa muke kura a gurguje.
Firdausu Siraja.
Ha?
Firdausu Siraja.
Firdausi, Firdausi, kake da wannan ango?
Ya babban yayarsa ce.
Babban yayarsa ce. Wani kira gare ki ga wannan ango, duba da cewa mu matasa an san mu da ƴan kwaramniyoyi? To amma wani kira gare ki ga yanzu tunda ango ya shiga sahun manya, yanzu in aka ce masu aure su ware, shi ma zai ware. Wani nasiha gare ki ga wannan ango da amarya?
Abin da zan ce mai, yayi haƙuri, duk abin da ya gani yayi haƙuri. Haƙuri, rayuwa aure yar haƙuri ce. Mu ma ana haƙuri da mu, kuma maza su ma dole su yi haƙuri da matansu. Abin da zan ce musu kenan, Allah ya sanya alheri.
To muna godiya. Malama, ke ta ƙarshe, me zaki ce game da wannan aure?
To ni dai ina fatan wannan aure Allah ya sanya alkhairi. Ni kawa aminiyar uwarsa ce, tare muka taso. Lokaci ɗaya aka yi mana aure da shi da ita da ni. Duk lokaci ɗaya muka taso. Babansa babana ne, kuma gashi aminin mijina. Kaga dole ana tare da a hannun mu aka haife shi. Muna fatan wannan aure Allah ya sanya alkhairi.
To muna godiya. To muna godiya. Sai da wannan.